Su aljanu 'ya'yan dangi ne, ba sa tafiya mutum guda, duk inda suke tafiya gayya suke. Don haka idan aka kar ɗaya, sai sauran su marmaza nan take sai su kashe wanda ya kashe wannan ɗayan. Shi yasa so da dama da zarar ka kashe maciji, idan ba maciji ba ne, kana kashe shi sai ku faɗi tare, saboda kana buge shi 'yan uwan shi za su buge ka. To amma makari akan haka shine ambaton sunan Allah. Maciji ka gani za ka kashe, ka ce bismillah. Tsaka ka gani za ka kashe, ka ce bismillah. A'a, wani ƙwaro ne za ka kashe shi, ka ce bismillah, domin aljanu suna rikida kam. To dalilin wannan bayani, kar ku manta muna wa'azi ne dangane da matsalar kisan kai. Na ce hatta kisan aljanu bai halatta ba sai in kana da dalili a kai. Haka ƙwari, ƙwaro ba a kashe ƙwaro sai inda dalili. Idan da dalili to za ka kashe shi, amma kuma hanyar kashe shi ita ma tana da ƙa'ida. Ita ce, ƙwaro ne cinnaka ko gwano ko sauro, to kaga a nan wannan ya halatta ka kashe. Me yasa? Saboda suna cutarwa. To amma in ka zo cutarwa, kar kai musu kisa kai tsaye da wuta, saboda wata rana, kamar yadda Bukhari ya ruwaito, wani annabi cikin annabawa ya zauna yana hutawa jikin wata bishiya, sai wani cinnaka ya zo ya cije shi. Da ya tashi sai ya dubi dukkanin wannan ƙungiya ta cinnakun, sai barbaɗa musu kalanzir haka, sai ya cinna musu ashana, sai suka ƙone. Sai Allah ya mishi wahayi, ya ce mishi, me yasa wannan ƙwaya ɗaya da ta cije shi, me yasa ba ita kaɗai ya kashe ba? Sannan kuma me yasa in zai kashe su ya kashe su da wuta? Wannan annabi kenan daga cikin annabawan Allah. Don haka ba a kisa da wuta kai tsaye. Abin da yasa nake cewa kai tsaye, saboda su kansu Shelltox da sauran abubuwa ta iya yiwa ka ce ai ko wuta ne, ko ma dai yaya ne, ba wuta ba ce kai tsaye. Bai halatta ka kunna wuta ka cinna wa ɗan adam ko ka kunna wuta ka cinna wa wani ƙwaro ba. Wannan bai halatta ba a musulunci. Na haka a musulunci babu ƙona daji, a musulunci babu ƙona gona, saboda a ciki akwai ƙwari waɗanda in ka ƙona su da wuta to ka azabtar da su ba tare da laifinsu ba, sannan kuma ka yi musu azaba ta hanyar da Allah kaɗai yake, shine azaba da wuta. Ku kiyaye wannan. Tsuntsu idan ka kashe shi, idan ba cin shi za ka yi ba, ranar alkiyama akwai shari'a.